الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 28 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 13 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Mun yi alkawarin cewa za mu yi zaman amsa tambayoyin da aka ainihin rubuto. Sai dai ganin cewa tambayoyin duk da aka rubuto da ne nazarin su, sai na ga kashi 4 bisa 5 ɗinsu duk sun sami shiga cikin wa'azozi da darussan da muka gabatar dangane da janaza da sauransu. Kaɗan daga cikinsu waɗanda suka rage ba su kai a ce za a yi musu zama na musamman ba. To sai na ga dacewar akwai wasu tambayoyi daga ciki waɗanda tambayoyin nan duk kai da komowarsu na ƙarewa ne akan wanta ta ce tana da larura kaza wadda take ganin kaza kaza kaza, ko larurar nan tana da alaƙa da sihiri, ko larurar nan na da alaƙa da aljanu, ko larurar nan na da kaza. To shine nake so zan yi amfani da insha Allahu ta'ala a yau da gobe sai in yi mana talhisin littafin As-Sarimul Battar fi tasaddi li saharatil ashrar insha Allahu ta'ala, ma'ana takobi mai kaifi domin tunkaran masharranta bokaye. Wannan littafi mun karance shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi a wannan masallaci. Mun ɗauka a kasusuwa na ainihin audio masu cike da awa ɗaya har guda 88, wanda ya daidai da ainihin wato da a ce an ɗauka duka a bidiyo da haka yawan zai zama, amma sai kasance ba a ɗauka duka a bidiyo ba, sai dai an ɗauki wasu ɓangare na daga ciki a bidiyo tun daga ƙasar na 34 har zuwa na 64, duk an ɗauka a cikin video tape. Shi nake so zan yi amfani da wannan damar in taƙaita mana bayanan nan dangane da duniyar aljanu jimillarta, wadda a ƙarƙashin wannan ne wannan matsalar za ta shigo. Su dai aljanu gaskiya ne da nasoshin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda za mu zo za mu darasi na musamman daga cikin waɗannan wa'azozi da za mu yi tsakanin yau da gobe insha Allahu ta'ala. Shi wannan babban malami a Sheikh Wahidu Abdussalam Bali ya rubuta littafi ne ya sanya mishi Wiqayatul Insan min aljinni wash shaitan, tsarin da ɗan adam zai samu daga shaitanu da ainihin aljanu. A cikin wannan littafi ya kawo tarihin halittar aljanu a inda Allah yake cewa wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Aljanu su aka fara halitta kafin a halicci ɗan adam. Da me aka halicci aljanu? An halicce su ne daga bakin wuta, harshen wuta. In kika kunna wuta can sama ɗin nan inda yake blue blue kamar yadda wutar gas take, irin wannan wurin ya fi ko ina zafi, ya fi ko ina ƙuna, harshen wuta, da shi aka ɗiba aka halicci aljanu. Nassin Alqur'ani haka ya tabbatar, haka hadisai ingantattu da suka zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da Muslim. Aljanu suna aure domin a cikinsu akwai maza akwai mata. Mun gane haka ne saboda dunkulallen nassi na Qur'ani da Allah yake cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai mun halitta mishi negative da positive din shi. Yadda ake da macen aljana haka ake da namijin aljani, yadda ake da namijin mace ake da namiji daga cikin mutane haka ake da mace daga cikin mutane. To haka aljanu su ma sun shiga cikin wannan umumi. Sannan sai hadisin Bukhari da Muslim da suka zo, waɗannan hadisai suna bayyana mana lallai aljanu fa nau'i biyu ne. Na daga cikin waɗannan hadisai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan zai shiga ban ɗaki yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Allah ka tsare ni daga shedanu maza da shedanu mata. Ashe wannan ya nuna shedanu aljanu maza ne da mata. Sannan aljanu suna ci, aljanu suna sha. Nasoshin Alqur'ani cikin Suratul Ma'ida da makamantansu suna ishara ga haka. Ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suna nuni ga haka. Imam Muslim ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce in mutum ya zo shiga gidan shi yayi sallama, ya je ya zauna zai ci abinci, yayi bismillah, sai shaidanu su ce to yau kan ba mu da wurin kwana, ba mu da abinci. In ya zo shiga gida bai yi sallama ba, ya je cin abinci bai yi bismillah ba, sai shaidanu su ce to yau kan mu mun dace, muna da wurin kwanciya, Kuma muna da abinci. Ashe wannan ya nuna aljanu suna kwanciya, suna da makwantai, suna ci, suna sha kamar yadda muke ci muna sha. Aljanu suna ainihin haihuwa, saboda nassoshi na Alqur'ani da suke cewa: "Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu." Allah yake: "Anya 'ya'yan adam, anya haka za mu yi da ku? Ku ɗauki shedan, ku ɗauki Iblis, shi da zurriyar shi, 'ya'yan shi da jikokin shi, su zama su ne masoyanku, ni kuma ku ɗauke ni, ni maƙiyanku ne, bayan Iblis da iyalan shi maƙiyanku ne." Yanzu wannan aya da take cewa "Afatattakhizunahu wa zurriyatahu", yanzu nan anya kwa ɗauki Iblis da shi da zurriyar shi, 'ya'yan shi da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi, su zama masoyanku? Ashe suna haihuwa kenan. Haka al'amarin yake. Inna ma inda malamai suka kai suka komo, ya halatta mutum ya auri aljana ko aljana ta auri mutum? Tukuna ma auren yana iya yiwuwa? Eh, yiwuwar aure kan wannan abu ne wanda yake mai sauƙi. Aljani yakan auri ya mace mutum, aljani yakan auri ya mace mutum, aljana takan auri ɗa namiji mutum. To amma irin wannan auren galibi yana faruwa ne ba aure ne na shari'a ba. Aljani ne namiji zai ga wata mace mutum yana santa, sai ya ainihin shiga jikinta, sai ya zai rinka saduwa da ita a wurin bacci. Wannan shi ake kira namijin dare. Ya haddasar mata da bala'in kin maza yan uwanta mutane. In har ta sami ikon yin aure, ya haddasar mata da fitintunu tsakanin ita da mijinta, ko matsalar al'ada, hailarta ta rinka wucewa, ko ta rinka gazawa, ko ta rinka rikice mata, ko ta rinka ɗaukan ciki, ciki na zubewa, ko kuma ta rinka samun kanta a matsalar naƙuda da makamantansu. Duk za mu bayanai akan waɗannan. Yanzu ne mana wata shimfiɗa ne ta cewa yana iya yiwuwa aljani namiji ya auri mace, amma irin wannan aure ne ba na shari'a ba, aure ne na murɗiya, aure ne na ƙarfi da yaji. Tun da ya ganta yana so, ko da tsiya ko da arziki, sai zo rinka saduwa da ita. Wata in ya zan tana son shi, shikenan sai ta rinka bashi haɗin kai. To sai ya zama kawai duk sa'ad da ma take so ya sadu da ita, tana rufe idon ta kawai sai ta ji ta fita daga cikin hayyacinta, sai dai ta ga ɗa namiji akan ta kawai suna saduwa. Duk haka ta kan faru. Wadda ta ƙi ita ce tafi kowace shan wahala. Ya zai rinka firgita ta, ya rinka zuwar mata a siffar kura ko kyarkeci ko gwaggon biri, yana zuwar mata da makamai, yana firgita ta da makamantan haka. In abu ya abu, wata kwanciya ma za ta ta tabbatar da ba bacci ba ne take, amma sai kawai sai ta ji namiji a kanta. Duk yana faruwa, ga sunan abubuwa ne. To wannan kun ga aure ne na dole, ba auren shari'a ba ne. Akwai aljannar da za ta ga ɗa namiji tana so, shi kenan sai ta je ta shiga jikin shi, sai ta rinka zuwar mishi a bacci, ta rinka haɗa shi faɗa da duk wata budurwa da ya ce yana so. In kuma har ya kafe sai ya yi aure, to shikenan cikin matsaloli, shikenan cikin larurori, shikenan da matar shi kullum a cikin rashin zaman lafiya. In har matar ta ɗau ciki, cikin ya zube. In ta samu damar cikin ya zauna wajen naƙuda, a samu matsala. In aljanan nan ta samu iko da izinin Allah ta kashe wannan ɗa ko makamantan haka, ko ta lalata halittar shi. Amma dai daga ƙarshe dai ina son ku gane, Allah dai yana cewa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Aljanu, bokaye, shedanu, mayu, yan cultism, yan sacred societies, ko su wane ne, ba su isa su cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Duk abin da kika ga ya same ki, ki ɗauka kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Duk abin da ya same mu daga Allah ne, haka Allah ya nufa. Ai mu Allah shine mai gidanmu, Allah shi majibincin al'amarin mu ne. Don haka ba abin da zai same mu sai da izinin shi. To duk abin da ya same mu ko in dai tun da ta fuska Allah ne, to ai matsala mai sauƙi ce, Allah zai iya ɗauke mana kenan. Ina fata an gane wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Waɗannan irin aure ba aure ne na shari'a ba, amma malaman fiqh su suna magana ne ko ya halatta saurayi ya samu budurwa aljana ya aura. To ta iya yiwuwa ki ce, to tukuna yaya za a yi bayan nassoshin Alqur'ani da sunna suna ishara akan mu mutane ba ma iya ganin aljanu? To amma ba haka Allah ya faɗi ba. Allah cewa ya ba ma iya ganin su ta irin surar da suke ciki. Surar da muke ciki yanzu mu mutane, aljanu suna iya ganin mu a mutane. To mu ba za mu iya ɗaga idan mu kalle su a surar su ta aljanu ba, amma idan da za su rikida su zama wani abu, za mu iya ganin su. Yanzu ba mamaki nan cikin ku da ke zaune akwai wata aljana ce ta rikida ta zama budurwa ko ta zama hajiya wance, ta zo ta zamanta tana jin wa'azi. Wannan ba sabon abu ba ne ga duk wanda ya san harkar duniya, aljanu da mutane suna rikida su shiga su je su ci kasuwa, Su je aikin gwamnati, su je su yi kaza, kai ta huɗa da su baka san aljanu ba ne, duk suna yi. To wannan ba wani bakon abu ba ne. Kuma dan ana zaune ɗin nan yanzu an faɗi wannan magana, sai da kuka tashi sai wata ƙauki ta kira ki ta ce kin ga fa bayanin nan da aka fa haka ne fa, ni fa dama aljana ce. To kake ce to sai ne to dai ita aljana ce, ai tsoro ƙarya ne, tsoro ai ƙarya ne, tunda da bata gaya miki ita aljana bace baki tsorata ba, sai yanzu da ta ce ita aljana ce sai kika tsorata, ashe tsoro ƙarya ne. Dan da gaskiya ne tuntuni da kin ji tsoronta. Da wannan ne za mu iya gane aljanu suna rikida. Nasoshin Alkur'ani sun nuna mana haka. Gashi nan shedan ne ya rikida ranar da za a tafi yaƙin Badar, ya zama siffar wani jarumi a jahiliya, Suraqatu ibn Malik al-Mudlij, wani mutum ne mai ƙarfin tsiya, dan tauri ne, ana ji da shi a cikin kabilar shi, kabilar Mudlij. Da Larabawan Makka suka fito suka shata fage za su yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Larabawan Makka kuma sun san cewa su Suraqatu mutane ne masu ƙarfin tsiya, sai aka ce yau ga su Suraqatu ya kwaso jama'a shi kabilar Mudlij, ya kwaso sojoji sun zo za su karu su ƙara yawa su yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taho ana tsalle ana rawa ana murna, yau fa mu kam ba wanda zai iya da mu. Sai gashi ashe shaidani ne ya rikida ya zama siffar wannan sadauki, ya shigo cikin su za a yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wa inni jarun lakum, ni yau tare nake da ku, ni dan Northern Alliance ne, ni ne Bush ɗinku, ni ne kaza, ku zo. Aka tafi ana rawa ana tsalle, sai da aka isa bakin daga, da yake shi aljani ne, idan shi na iya gane mishi mala'iku karara, dan haka yana ganin su sai ya ja da baya. Sai aka ce yaya kuma Suraka ka zo ba kai gudunmawa? Yace ina, inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku iya gani, inni akhafu Allah, lallai ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah na da tsananin uquba. Sai ya gudu bayan ya kai su bakin daga, su kuma matsorata ne. Yanzu wannan nassin aya ce ta Alqur'ani cikin Suratul Anfal ke nuna mana ƙarara ga aljani ya rikida ya zama mutum, kuma ya rikida ne ya zama siffar da aka san wane da ita. Ma'ana yanzu aljana za ta iya rikida tsaf ta zama kamar yadda kike fes, ta je ta karɓi kuɗin adashinki. Ƙaramin aikinsu ne za su iya yi, tun da gashi yanzu ya rikide ya zama musu wani sadauki da suka sani, ko misƙala zarratin ba su iya ƙaryatawa ba, sai da ya gudu tukuna suka tabbatar ba shi ba ne. Aljani zai iya rikida tsaf ya zo miki a surar mijinki, ko ya zo miki a surar wani wanda kike so, sai ki saki jiki ku ta mu'amala a bacci. Nan ku ba mijinki ba ne, nan ba wanda ke so ba ne, kawai aljani ne ya ɗauki wannan sura. Aljani na iya rikida ya zama sura kowa a duniya sai sura ɗaya, ita ce surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljani bai isa ya ɗauki wannan surar ba, amma zai iya rikida ya zama kowace irin sura. Zai iya ɗaukar surar shek wane, zai iya ɗaukar surar sayyidi wane, shehi wane, malam wane, ya zai rikide muku ya ce ai ni ne shehi kaza da na rasu shekaru kaza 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 da suka wuce, ai ku yi kaza ku yi kaza. Duk wannan ƙaramin aikin shedanu ne da aljanu suna yin waɗannan abubuwa. To mu dawo dalilin da yasa muke wannan maganar, ita ce yau da wata aljana za ta rikida ta zama zugegiyar yarinya ga ta nan, kai saurayi sai ka ganta kana so, sai ta ce maka ita fa aljana ce. To magana da malamai suke, ko ya halatta ka aure ta? Wasu malamai suka ce haramun ne, wasu malamai suka ce makaruhi ne, wasu suka ce halal ne. Imamu Malik na daga cikin malaman da suka ce makaruhi ne. Yace abin da yasa saboda jinsin mu ya sha bamban, ka a tashi haihuwar wani ɗa a zo da wani irin hatsabibin ɗa, shi ba mutum ba shi ba aljani ba, a rasa kanshi, domin dole zai biyo dangin uwar shi, dole kuma zai biyo dangin uban shi. To irin wannan ɗa wannan iri ne za a haifo shi. Yace to kaga a nan zai zama an yi wa Allah shi shige cikin halittar shi. Wasu malamai suka ba da ansa cewa to sai ne ba ana haɗa jaki da godiya su barbara ba sai a haifi alfadari, kuma shari'ar musulunci ta halattar da za a iya hawan shi a yi mu'amala da shi, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah yake da jaki da alfadari da doki Allah ya halitta muku su ku hau ku yi ado, Allah zai halitta muku ma abubuwan da ba ku sani ba nan gaba. Suka ce to dan mutum ya auri aljana mace sun haifi ɗa, ɗan nan ya zama wani iri, shi ba mutum ba shi ba aljani ba, wani hatsabi ba hatsabi ba, na tsatse na tsatse, sai ne ai ba komai. Haka wasu malamai suka ba da amsa. Imam Malik ya ce ƙarin dalilin da yasa na ce makaruhi ne, Saboda kada wata matar banza ta je ba ta da miji ta yo cikin shege, a taɓa ta, waye maki ciki, ta ce tana da miji aljani ne. Ta fake da haka ta je ce ta iskancinta, dan da an taɓa ta za ta ce tana da miji aljani. To ya zan ba lallai a gan shi ba tunda aljani ne. To sai Imam Malik ya ce makaruhi ne. Gaskiyar al'amari, wannan magana ta Imam Malik ina ganin ta fi zama daidai insha Allahu ta'ala akan karhantar da gudanuwar aure tsakanin aljani namiji da budurwa ta mace, ko budurwar aljana da saurayin ainihin mutum. Ba dan komai saboda dai abu ne wanda ba a samo asalin shi a cikin ainihin malaman magabata ba a iyakar sani. Sannan kuma ga irin waɗannan haɗurra da ake tunani za su iya biyo baya, ya zama an karhanta wannan abu ne saddan lizzari'a, don toshe kafar wata ɓarna da ake ga za ta iya biyo baya. Bayan wannan, aljanu gaskiya suna da kimiyya da fasaha da wayewar kai da haɓakar ilimi da technology fiye da namu. Ba don kuma ban karanta Suratu Saba, irin ƙere-ƙeren da Allah ya ba mu labarin su ne wa Annabi Sulaimana. Waɗannan ƙere-ƙeren da suke yau wajen shekara 5,000 da suka wuce, mu sai yanzu muka fara irinsu. Kin ga ku ashe sun wuce mu a ci gaba, tunda abin da ya zama shekaru 5,000 da suka wuce ko fiye da haka suna ƙerawa, mu kuwa har yanzu ilimin mu bai gama kaiwa mu iya ƙera waɗannan abubuwan duka ba. Wannan ya nuna aljanu sun tsere mu a wajen kimiyya da fasaha. To ashe da wannan ne in muka dubi yadda Allah ba mu labarin kissa Annabi Sulaiman da shi da wannan aljani da ke cikin majalisar shi, ba za a yi mamaki ba. Abin da yanzu mu sai an buga waya za a iya magana da wani, ko sai an shiga ta intanet za a iya ɗauko saƙo kaza, ko sai an shiga kaza. Aljani yanzu nan kiftawar ido ta yi yawa ya je ya ɗauko wannan abu. An ce Annabi Sulaimana yana da ɗabi'a akan yana tafiya tare da shi da 'yan fadar shi. 'Yan fadar shi akwai aljanu, akwai mutane, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi. To saboda sarauta wani lokacin kawai ya so sai ya zauna a rana, saboda kasaita kawai sai ya zauna a rana. Yana zama sai ainihin tsuntsaye sai su zo sai su haɗa fuka-fukansu sai a rufe mishi rana, sai ta zama inuwa. Kasaita ce kawai. Duk wani mai martaba ya fi shi martaba, duk wani mai alfarma Suleiman ya fi shi alfarma. To aka ce ran nan sai ya zo ya zauna, yana zama kawai sai tsuntsaye suka zo duk suka lulluɓe shi, sai ya samu inuwa, sai ga rana na hudo mai ta wani gefe. Shine nassin Qur'ani yake ba mu labari, sai ya ce maliya la aral huda huda am kana min al ghaibin. Lafiya ban ga alhuda huda ba. Alhuda hudan nan dan tsuntsun nan da Bahaushe ke yin ƙarya, wai alhuda huda saboda tsabar karatu duk inda ya sauka sai ya sauke Qur'ani yake tashi. Kai Bahaushe ka shiga uku da ƙarya, wannan ƙarya ne. Yace ya aka ban ga alhuda huda ba, ko dai ya gudu ne bai nemi izini ba. To kun san fada akwai gulma, duk tsegumi in aka ce fada ce ta sarki wane ko ta Alhaji wane ko ta ranka ya daɗewa ne, za ku ga akwai yawan gulma, akwai tsegumi. Nan da nan sai aka kawo gulma, ai ranka ya daɗe ya tafi ne bai nemi izini ba, dama alhuda huda ai yare na kadan dai kama fito faɗa ne a ce mun yi tsegumi kaza kaza kaza. Ai in dai gulma ce aka samu tsohon bafade, to wallahi duk wata tsohuwar munafuka ta sallama mishi. Gulma a wurin fada ko fadawa akwai tsegumi da yawa, saboda mutum yana zaune baya aikin komai, sai yake kuma ya samu kusanci zuwa ga mai gidan shi. Wannan irin gulma sai ta shigo cikin fadan nan, nan da nan sai tsegumi. Sai Suleiman ya fusata ya ce wallahi sai na yanka shi, sai dai in ya zo da wani labari, ya zo da wani hanzari mai ƙarfi da za mu iya yarda da shi. Ba a daɗe ba kawai sai ga alhuda huda, yayi ranka ya daɗe, gashi ya zo, gashi ya zo, aka kama shi, ya aka yi? To ya san cewa an riga an kulla mai makirci, dan haka yana zuwa sai ya ba da labari ta siffar da ta yanka zuciyar Suleiman. Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Ana cewa ina ka je, kawai sai ya ce ai na je na ga wata mace ne tana mulki. Wannan mata duk abin da ka sani ranka ya daɗe a duniyar nan na sarauta an bata, har ma tana da wani gado mai girma. Gaba ɗaya sai Annabi Sulaiman ya rikice, saboda sarki bai son a ji an ce, ya ji an ce ga wani sarki da ya fi shi. Ai fadar ranka ya daɗewa na tafi taka, ai ranka ya daɗewa na yana da mota kaza, ai ranka ya daɗewa na yana da dawakai kaza. Nan da nan sai Suleiman kawai sai ya ji irin wannan labari, ai mace na je na samu, matan nan sarauta take, mulki take, an ba ta komai na duniyan nan, kuma tana da wani kasaitaccen gado. Annabi Sulaiman sai hankalin shi ya tashi, ya ce ya ku yan fada, yanzu yana magana da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari duk ga sunan a fada. Sai ya ce wane ne zai je zo min da gadon nan nata?
Sai wani ya ce, ranka ya daɗe, zan je in ɗauko gadon nan kafin a tashi zaman fada. Suleiman ya ce a'a, tun daga ƙasar Saba zuwa Filistin, kamar yanzu ne a ce daga Port Harcourt zuwa Maiduguri fa, tsawon Najeriya kenan. Nan da tashi fada fa, nan daga ƙarfe 8 misali na safe zuwa azahar, ai yayi ƙoƙari. Amma saboda Annabi Suleiman kasaita ta kai kasaita, sai ce a'a, yayi jinkiri. Wannan ifritun min aljinni kenan, wani hatsabibin aljani ne ya ce zai yi haka. Nan da nan sai wani ya ce a'a, shi zai je kawo gadon kafin a kifta ido, kafin a wata wata kawai har ya kawo gadon. To kun ga wannan har yanzu dan adam bai samu wannan technology ba. Jirgin sama mafi gudu a duniya shine jirgin saman Concorde. Don haka bai taɓa shigowa ƙasar Afirka ba. Dan ya shigo ƙasar Afirka, duk waɗannan gine-ginen namu rushewa za su saboda ƙara. To amma jirgin saman Concorde shi kanshi bai isa a ce je irin wannan ya ɗauko abu ya dawo da abin nan kafin a kifta ido ba. To jirgin saman Concorde shine abu mafi sauri na technology, na kimiyya da fasahar da ɗan adam yayi wajen a tafi a je a dawo a ɗauko abu, matuƙar ba telefon ba, matuƙar ba makamantan haka ba. Ashe in har mun gane wannan da kyau, to za mu gane wayewar kai da bunƙasar ilimin kimiyya da fasaha da ilmomi na haɓakar sana'a da komai, aljanu sun riga sun wuce mu akan haka, domin dama sun riga mu daɗewa a duniya. Sannan Allah ya yi musu wasu irin siffofi da wata irin baiwa wadda mu Allah bai mana baiwa ta wannan fannin ba. In kin gane wannan da kyau, to za ki ga ashe wasu abubuwan da dama da ake cewa aljanu suna yi, ai babu ban mamaki. Yanzu yanzu za ki gana hira da aljani, sai a ce ina ubanka yake, sai ce yana America, sai a ce tafi ka je ka kira shi. Sai kai da yayi dan shu sai ce gashi ya zo. To waɗanda ba su san yadda duniyar aljanu take sai a ce yanzu an je America. To kana gwada ne da kai technology irin naka, da kimiyya da fasaha da ilimi irin naka kai mutum, amma nasu ya wuce namu. Kuma wuce wannan ku duba tun fiye da shekara 5,000 sun wuce mu, balle yanzu wanda su sun kai ma duniyar da kere-keren da suke yi, sun ce suna kera mota gaba ɗayanta ta zinare, ba wai a kera mota kaza na ƙarfe, kaza aluminium, kaza a sa alai, kaza kaza alai, gaba ɗayan motar har tayarta ta zinare ce. To kwaltar wace iri ce, wallahu a'lam. Saboda haka babu mamaki game da wannan. To wannan baiwa da aljanu suka samu kansu a ciki, muminan cikinsu sai suka yi amfani da ita suke bin Allah, kafiran cikinsu kuma sai suka ainihin kangarewa Allah. Wannan kangarewa Allah da kafiran cikinsu suka yi sai ainihin haifar da matsala. Ina fatan mun gane wannan haifar da matsala da yayi. To wannan baiwar da suka samu kansu a ciki, muminan cikinsu suke bin Allah da ita, sai ta zama musu alkhairi. Fasikai da kafirai daga cikinsu kuma sai suke amfani da wannan baiwa da Allah ya musu, shikenan sai kuma suke saba ma Allah da ita. Kowa ya san irin gwagwarmayar da aka yi da Iblis a cikin Alkur'ani, yadda Allah ya ba mu labari tun daga Bakara. Allah yake ba mu waɗannan labarai ɗaya bayan ɗaya har aka gangaro aka taho Ali Imrana. Gashi nan dai Iblis a da yana cikin ainihin shaidanu ne, yana yi afwan, yana cikin mala'iku, kuma an kira shi da sunan Iblis ne daga ablasa yublisu fa huwa iblisun, ai wanda ya kunyata, wanda asirin shi ya tonu, wanda hujja ta gama kare mai, ya rasa abin cewa ya koma yana kama kame. Shi Iblis lokacin da ya samu kanshi a cikin mala'iku yana ibada, asalin yadda matsalar ta faru aka ce a da a duniyan nan aljanu Allah ya halitta ya zubo su ga sunan, da suka je sai suka yi taɓarna, yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, nau'in fasikanci gaba ɗaya, sai suka dagwalgwala duniyar. Allah ya fushi da su, ya turo mala'iku suka kashe na kashewa, aka kama wasu daga cikinsu ainihin aka yi sama da su. To wanda ya fi girma daga ciki, dattijan cikinsu, daga waɗanda aka kama aka yi sama da su, akwai Iblis a ciki. Sai aka ɗauke shi saboda yana da ilimi, sai aka saka shi cikin mala'iku yana bautawa Allah, ya zama kamar salihi. Ana nan ba da daɗewa ba sai Allah maɗaukakin sarki yake gaya mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ku mala'iku, ni fa zan sanya wani mayau a bayan ƙasa, zan sanya wata halitta wadda za ta koma ta zauna a bayan ƙasa madadin waɗancan aljanu waɗanda za su rinka aiki da dokar Allah. Mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik Ya Allah, kuma za ka sake halitta a bayan ƙasa ka aje ta wadda za ta yi ta kisan kai, ta ta ɓarna? Ga mu muna tasbihi, ya Allah, ba mu isa ba ne? Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Sai suka ce faufau, ba zai yiwu Allah ya halicci wanda ya fi mu tsarki, ya fi mu ɗaukaka ba. To shine sai Allah ya halicci Annabi Adam. Da aka halicci Annabi Adam, Allah ya hura mishi rai. Aka ce duk mala'ikun nan su je su gaida Annabi Adam. Gaisuwan nan ita ce su faɗi su je su yi mishi sujuda. Sujuda Allah ya hana aiwa kowa, amma Allah kuma ya ce aiwa Adam. Shikenan, matsala ta ƙare. Wanda ya hana in ya ce ayi, shikenan. Don haka suka tafi duk baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda. Iblis na cikin su sai ya yi mugun kiyasi, ya ce a ni kan san ba za ta sabu ba. Su mala'iku an halicce su daga haske, haka nassin hadisi ya nuna cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Musnadul Imam Ahmad. Amma ni an halicce ni daga wuta. In haske zai iya wa ƙasa sujuda, wuta ta fi ƙarfin ƙasa, ba za ta yi sujuda ba. Yace don haka shi tunda daga wuta aka yi shi ba zai sujuda ba. Allah yake in ce ka yi sujuda ka ce ba za ka yi ba, ya ce shi fa ba zai ba. Ba wani muzurai da za a yi mai, shi ba zai ba. Yace fa shi fa ba zai sujuda ba, ba wata doka da za a gaya mishi, kuma ba wani muzurai. Saboda haka Allah ya ce to shikenan, sai ya la'ance shi, ya tsine mishi albarka. To nan fa sai mai da abin jayayya fa. Allah halimu ne, Allah yana da dangana. In ba haka ba ya za a ka halicci abu amma ya nemi ya ce zai maka ɗaya baya. Allah na faɗe, shi ma yana faɗe. Ya ce to wallahi ka saurara ka ji, tunda dai ka ɓatar da ni, ka tsine min albarka saboda wannan halittar da kai daga bayana, ni kuma sai ne fata-fata da shi da 'ya'yan shi. Allah ya ce baka isa ba, ya ce shi kuma sai yayi. Ya ce sai dai na banza daga cikinsu su za ka ɓatar. Ya ce ni kuma sai na ɓullo musu ta gaba, sai na ɓullo ta baya, sai na ɓullo ta dama, sai na ɓullo ta hagu, sai na ɓullo ta ƙarƙashin su. Tunda Allah ya rufe asiri, matsiyacin da yake ta sama ba da mun shiga uku. Domin ta sama
Na cikin gida da ɗiban da kaya suke.
Da Allah ya rufa mana asiri bai ce zai bullo mana ta sama ba, da ya ce zai bullo ta sama da mun shiga uku. Domin ta sama ne rahama take zuwa. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Allah ya ce arzikin ku yana sama. Dan haka da mun miƙa hannu ina muke miƙawa? Sama. A miƙo kuɗi, a miƙo alheri ya Allah. To haka ce Iblis da ya sha makance na wallahi da mun shiga uku. To sai matsiyacin duk ya gama lissafi sai Allah bai bashi iko ya ce ta sama ba. Allah ya ce daga sama ne arzikin ku yake zo. Duk wani alkawari da aka yi muku daga sama yake tahowa. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To inda Allah ya tsare mu kenan. Amma fa matsiyacin cewa ya hanya ta gari zai je ya zauna, hanyar zuwa masallaci, hanyar zuwa makaranta, hanyar ɗaura aure, hanyar alheri, hanyar kaza, hanyar kaza, hanyar kaza, nan zai je ya zauna. Allah ya ce to bayi na dai na gari baka isa ba, duk wanda kaga ka kama dama cikin tawaggarka ne. Waɗannan su ne a taƙaice yaya aka to waɗannan irin halaye da shaiɗanun aljanu suka samu kansu a ciki sakamakon kamar yadda za mu zo mu fahimta, za kuma mu ji daga cikin wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A tun daga ranar haihuwarka kai ɗan adam, shaiɗan zai zo ya tsaya kusa da uwarka da ta turkuza za ta haife ka, kana faɗowa duniya sai ya shafe ka, sai ka ganjare da ƙara. To wannan shine wakilin Iblis a kanka, akan ya ci gaba da batar da kai. To Allah madaukakin sarki ya gargaɗi Annabi Adam cewa to Adam, kaga dai wannan mutum maƙiyinka ne, wannan shaiɗani Iblishin nan maƙiyinka ne, da kai da zuriyarka. Don haka ina jan kunnen ka kai a hankali. Muguwar manufar shi ita ce ya ga ya fitar da kai daga aljanna ɗin nan. In ko ya fitar da kai to kai fa za ka sha wahala. Allah ya ce inna laka alla tajua fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tabha. Kaga dai kana cikin aljanna babu yunwa babu kishirwa, sanyi baya bugun ka balle rana, abinci gashi nan kai da matarka ba ce fa ne sai dai ku ci inda kuke so, kai a hankali. Amma ina shedan ya bullo wa Adam nan, ya shiga ya fita ya shiga ya fita, da ya kasa nasara sai ya matsa wajen Hawwa'u, ya gallabe ta, ya gallabe ta da shawarwari, nan da nan ko sai da ta gamsar da Adam. To kai tunda ya ce wannan bishiya da Allah ya ce kada mu ci, sirrin da yasa aka hana mu cinta Saboda ana ganin in muka ci za mu dawwama, shi kuma Allah bai yi mu dan mu dawwama ba. To mu tunda muna son mu dawwama, mu ci mana. Ya ce za mu dawwama ba mutuwa, ya ce mulki zai tabbata ba karewa. Da ta matsa mishi aka ce sai ya ɗauka ya ci, ya ci ta ci, shi kenan tufafin da ke jikinsa sai tufafin ya rinka yanke jiki yana faɗuwa, sai ya jawo zai rufe al'aurar shi, sai Allah ya janye. An rufa maka asiri, ka tona wa kanka. To shikenan Allah ya tunkuɗo ke ya su Adam da Hawwa'u, to shikenan ku tafi bayan ƙasa, tun da dai shaiɗan ɗin kuka zaɓi ku zauna da shi, shawarar shi kuke son ku je, ku je ku yi ta wahalar da junanku, aljanu su wahalar da mu, mu ma mu wahalar da su, su batar da mu, mu batar da su, dan shegantaka ba ta su bace kadai, mu ma akwai hannun mu a ciki. In aljani zai yi boka kaza, zai yi boka kaza, shi bokan da bai buɗe hanyar bokancin ba aljanin zai zo. Shi yasa haɗa ƙarfi da ƙarfe ake tsakanin ɗan adam da mutum, a haɗa kamfani wajen ɓatar da ƴan uwan mutum ɗin. To wannan irin ainihin munanan ɗabi'u na su shaiɗanu, sai ya zan shi Iblis yana da manufofi kashi biyu akan ainihin mutum. Manufa ta farko ita ce manufa mafi girma, amma ita tana da nisa. Ita ce manufar shi ya wayi gari ya ga ainihin shi da 'yan adam a cikin wuta, kamar yadda Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaɗai babban manufar shi mafi nisa ita ce duk gwagwarmayar da zai yi ya ga ranar kiyama ba shi kaɗai ya shiga wuta ba. Shi ya yarda ya haƙure zai shiga wuta, amma bai yarda ya shiga shi kaɗai ba. Manufar shi karama daga ciki ita ce a nan duniya. To manufar ta nan duniya sai zan ya kasa ta kashi kashi, ya ɓatar da mutum, ya lalata imanin shi da aƙidar shi, ya saka wa mutum cuta a jikin shi, ya ɓarnata dukiyar ɗan adam, ya haddasar da ƙiyayya da gaba a tsakanin 'ya'yan Adamu. Waɗannan ƙananan manufofin Iblis ne. To babbar manufar ita ce dai dama ya mai da kai kafiri ko mushriki, ka kangare wa Allah a nan, domin ku wayi gari da kai da shi kuna cikin wuta. In kuma aka shiga cikin wutar, Allah Maɗaukakin sarki ba mu labarin cewa sai zama ya zama a cikin wuta, sai Iblis ya ihu, ya yi ihu, wahala ta yi wahala, sai Iblis ya miƙe zai huɗu ba zai jawabi, shine liman ya ce a saurara. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada. Sai shaytan ya ce dama Allah ya muku alƙawari cewa in kuka kafirce mishi zai kawo ku wuta. Wa wa'adtukum wa'adan, ni kuma ne muku alƙawari cewa in kuka bi ni za ku samu yadda kuke so. Allah ya cika muku nashi alƙawarin, fa akhlaftukum, ni kuna saba muku. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kada shegen da ya zarge ni kowa ya zargi kanshi. Ma antum bi musrkhiyya wa ma ana bi musrkhikum. Ku ba za ku iya fitar da ni daga wutan nan ba, ni ma ba zan iya fushe ku ba. Sai ce lallai a yau azzalimai sun shiga uku sun lalace, sai ya kasa. Shi dama da ita aka halicce shi, ita ce makomar shi, duk da yake tana ba shi wuya, amma fa shi ta dace da shi, amma kai dan adam bata dace da kai ba, domin kai karkon kifi daga ruwa zuwa wuta. Mutumin da aka ce an halicci ubanka a aljanna, uwarka an yi ta aljanna, an ta so ku kun fito, sai Allah ya ce wanda ya sanadin fitar ku daga aljanna ɗin nan ku yi a hankali, ku kauce mishi don ku dawo gidan ubanku. Sai kuka bi shi, sai kuka koma gidan shi, kuka rabu da gidan ubanku. Shi yasa Allah ya kira ranar alkiyama yawmut taghabun, ranar ghabnu. Ina ma'anar ghabnu? Ranar da zai zanga aljanna ta yi rama-rama, domin duk ɗan da Allah ya halitta ɗan Adamu sai da yana da gida a aljanna, kowa yana da gida a aljanna. To amma wanda ya kafircewa Allah sai waye gari ya tafi wuta. To sai waye gari ga aljanna bata cika ba. Haka Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Aljanna rama rama za ta yi, ba za ta cika ba saboda kowa na da gida, amma wani ya kafircewa Allah yana can wuta. To shine sai a ɗauki waɗannan gidajen na 'yan wuta da ke cikin aljanna sai a rarraba sauran 'yan aljanna ɗin, tunda su sun cuci kansu, ba su bi aƙidar ubansu ba, ba su bi addinin ubansu ba Adam, ba su bi umarnin Allah ba, sun bi umarnin shedan. Don haka sun waye gari suna can tare da shedan ɗin, ga gidajensu sai a raba 'yan uwansu da suka samu aljanna. To wannan ita ce babbar manufar shi, kada Allah ya bashi nasara akan mu. Karama daga cikin manufar shi, kamar yadda na faɗa, Ita ce, na ɗaya, zai ga cewa duk gwagwarmayar da zai yi, zai yi wannan gwagwarmayar akan ya ga ya lalata da lafiyar jikinka, ya sa maka hauka. To hauka iri-iri ne. Akwai haukan duka da zagi da ashariya, akwai hauka na mutum ya je ya zauna a bola, ruwa da kai, rana ta bugai, su ma ta taru a kan shi da kumba, ba duka ba zagi, sai dai kawai wani lokaci kaga ya kyalkyale da dariya, wani lokaci kaga yana ta faɗa, wani lokaci kaga ya natsu, ka ce ya fi kowa natsuwa. Duk akwai irin wannan, duk manufa ce ta Iblis. Ko kuma ya cutar da lafiyarki, ya hana miki zaman lafiya. Kullum ke kenan cikin jini, kullum ke kenan in kin zo haihuwa cikin mummunan naƙuda, ba ki iya haihuwa da kanki, ko ya saka miki bala'in da zaki kullum ke kenan a wajen al'ada, ciki na ciwo, mara na ciwo, kafa ta murɗe, kai yayi kaza. Duk wannan yana daga cikin munanan manufofin shi. Ko kuma ya ga ya ainihin saka wa ɗanki larura ta shanyewar hannu ko kafa, ko kuma yaro ya zan baya iya zama, ko yaro ya zan baya iya tafiya, ko yaro ya zan baya gani ko baya ji, ko wani makamancin haka. Ko kuma dukiya, haka siddan shaidanu sukan je su banka wa kasuwa wuta, ko su banka wa gida ko wani shago ko wata gona ko wata dukiya su kona ta. Suna da wannan. In suka rasa yadda za su yi, suka kasa, sai ainihin Annabi ya ce sai su samu jaba, sai su sa jaba, sai ta je sai ta jawo bakin lagwani na fitila, sai ta zo ta jona shi da inda zai kama da wuta, katifa ce ko makamantan haka, shikenan sai ainihin gobara ta kama. Duk waɗannan sun zo cikin nasoshin hadisai ingantattu cikin ainihin Bukhari da Muslim. Waɗannan cutarwa dangane da dukiya kenan. Ko kuma cutarwa dangane da abin da ya shafi haɗa gaba da ƙiyayya, wance da wance, wane da wane, a wurin caca ne, a anguwa ne, a makaranta ne, a kan hanya ne, a cikin mota ne, wajen sana'a ne, a offices ne, abu bai kai ya kawo ba, zaman aure ne, sai haddasa gaba. Duk yana daga cikin manufofinsu. To amma babbar manufarsu a nan duniya bayan kafirtar da mutane, to na daga ciki shine haɗa kai tsakanin su aljanu da 'yan adam wajen a ga cewa an cutar da ɗan adam ɗin. To wannan shine ke faruwa ta hanyar bokanci, ta hanyar sihirce-sihirce da tsafe-tsafe da secret societies da gidajen juju da cultisms da makamantansu. To waɗannan manufar, gaskiya saboda Allah, ita ce asalin waɗannan wa'azozin da zamu. To sai dai shimfiɗa ce muka yi, wanda wannan shimfiɗar duk kai da komowa ta yana ƙarewa ne daga isharar da ne mana ta littafin Sheikh Wahidu Abdussalam Bali, littafin shi mai suna Wiqayatul Insan min al-Jinni wa Shaitan. To wannan littafin nashi As-Sarimul Battar shine ɓangare na biyu na wancan littafin. Yayin duk da ya gama waɗancan dogayen bayanai da na gabatar da su, sai ya ce to haɗa kai da ke faruwa tsakanin aljanu da mutane a wajen bokanci da siddabaru da makamantansu, shi yasa sai ya yunkura sai wannan littafi. To za mu tattauna abubuwa da dama a cikin wannan littafi. Don haka taken waɗannan jeren giyar kasusuwa namu, video da audios da CDs ɗinsu, shine sihiri. Asalin kawai sunan da muka ga ya dace a sanya wa ƙasar ɗin kenan, sihiri. Ma'ana waɗannan kasusuwa ne da ke ɗauke da gamsassun bayanai dangane da ainihin sihiri. Menene sihiri? Suwaye masu yin sihiri? Yaya masu sihiri suke? Sihiri nau'i nawa ne? Ya ake warware sihiri? In sihiri ya samu mutum, waɗanne alamomi ke bayyana a jikin shi a gane cewa sihiri ya samu mutum? Da dai bayanai makamantan waɗannan insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Abu na farko shine bayani akan sihiri a harshen Larabci. A cikin harshen Larabci in aka ce sihiri, ana nufin juyar da abu saɓanin yadda yake. Kamar a ce sai ki tashi ɗaura zani, sai ki ɗaura zanin a baibai, sai a ce wance yau ta sihirta zaninta. Ma'ana a Larabci wai ta sanya zanin baibai, ba ta sanya shi daidai ba. Kawar da abu daga hakikanin yadda yake shi ake kira sihiri. Shi yasa ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna min al-kalami la sihra. Lallai daga cikin magana akwai wadda take sihiri ce. Ba sihiri a nan Annabi yana nufin sihiri na tsafi ba. Abin da yake nufi da sihiri a magana shine akwai maganar da in aka yi maka sai ta ɗauke hankalinka.
Yanzu da mutum zai bai ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba zan yi kaza ba, kaza kaza kaza. Na ka samu wani mai daɗin magana ya zo ya ce habawa ne, kaza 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 kaza, sai kuma sai ku ga wani ɗazun nan yake rantsuwa wallahi tallahi da kaza kaza ba zai ba, sai kuma ku ga ya tashi. Yanzu an sihirce shi kenan da magana, an juyar da ra'ayin shi da magana. To ma'anar sihiri kenan a harshen Larabci. In muka dawo muka dubi alaƙar da ke tare da kalmar a cikin ma'anar da malaman aƙida suke nufi da ita, sai muga duk ma'anar haka ne. Ma'anar sihiri a cikin shari'a shine wani haɗin kai da ke faruwa tsakanin boka da shugaban aljanu akan a tunkuɗo wa bokan ƙananan aljanun da zai rinka aiki da su, yana karkatar da abubuwa daga yadda suke zuwa saɓaninsu. Yarinya ce budurwa tana masifar son saurayinta, sai wani ya danno kai yana santa, sai a je a mata sihiri, sai a kawar da hankalinta daga kan wannan saurayi, sai ta dawo kan wannan da ya mata asiri. Kun ga har yanzu dai an sake dawowa zuwa ga ma'anar cewa kawar da abu daga yadda yake zuwa saɓanin shi. Allah ya taimaka. To a taƙaice wannan ita ce ma'anar sihiri a harshen Larabci, kuma ita ce ma'anar sihiri a cikin ainihin wato shari'a. A daga nan ne za mu gane to yanzu waɗanne hanyoyi ne su bokaye ɗin suke bi suke ainihin wato samun kaiwa ga mallakar aljanu ko shaidanu waɗanda za su yi hulɗa da su. Wato in mutum ya jarabtu akan yana son ya zama boka, akwai wasu zikirori na bokanci, akwai wasu karatuttuka, akwai wasu addu'o'i na surkulle da mutum zai je yana yi. Waɗannan irin surkulle ana samun su a littattafai na bokanci kamar irin littafin Shamsul Ma'arif al-Kubra da makamantansu. Sai dai ko ka je ka ɗauka ko ka karanta, abin ba zai ba sai in an koya maka, domin kamar ka'idoji ne na physics da chemistry da mathematics. It has to do with the formulas. Akwai tsarin da ake bi, sai an koya maka. Sai a ce kaga wannan addu'ar kaza, to sanda za ka yi ta ya zan kana da janaba, janabar da ta samu daga ainihin jikin uwarka, ka je ka zina da uwarka ko ƴarka ko kanwarka. To sanda za ka yi wannan addu'ar ya zan ka samu sabuwar tabarma, ka zauna tsirara ba tsarki jikinka, ka rinka goga duwawunka kai kana yin wannan addu'ar. Ko ka je ka samu Qur'ani izu 60 ka taka shi, ko ka sa 30 a kafar dama, 30 a kafar hagu, ya zama kamar silifan ka, ka ɗaura shi ka shiga ban ɗaki kana yin wannan addu'ar. Ko ka samu Qur'ani ka rubuta shi da jinin haila, ko ka rubuta Alqur'ani da reverse, harufan da ke gaba ka dawo da su baya, na baya ka dawo da su gaba. To kana cikin yin waɗannan zikirorin za ka ji ana magana da kai. Za a ce ko ka samu wani ɗaki mai duhu, ko ka je gidan tururuwa, ko ka je inda shuri yake, ko ka je gindin wata tsamiya, ko gindin kuka, ko ka je cikin ban ɗaki, ko dai wani wuri da za su ƙayyade maka. Sai a ce kana cikin yin wannan addu'ar za ka ji ana ainihin maganganu da kai, ana magana da kai, maganganu na firgitawa, maganganu na ban tsoro, ko kuma ka rinka ganin jikin mutum na faɗowa, sai ka ji kan mutum ya faɗo neck, sai ka ji cinya ta faɗo bab haka, sai ka ga mutum ya haɗu a gabanka, sai taso ya tinkaro ka, ya taho da gudu ya baka tsoro, sai a ce kaka tsorata. To da ka tsorata sai ka haukace. Shine sai ku ji an ce ya shiga wurdi ne ya haukace, ya shiga wani irin wurdi ne zai haukata? Wurdi ba ambaton Allah ba ne, inda na sunna ne. To ya aka kai ka shiga ka haukace? Ya ji ya taɓo aljanu ne. Saboda haka in ya tabbata sai ko ga wannan mutum ya juya ya zama jariri, ko ya zama maciji, ko ya zama wani abin tsoro ko abin kyama. To in har ya tabbata duk tsorata shi da aka yi ya tabbata, sai ji ana yaban shi, ana gaya mai kalmomi na girmamawa. To shi kenan, shi fa daga lokacin nan ya kama hanyar zama boka. Sai ce to yana so ya zama boka ne. To yanzu zai zama wani babban aljani ne ya halarto, domin wannan zikirin da aka yi ko wannan addu'ar da aka yi ta neman wannan babban aljani ne. To wannan aljanin ya gwada hankalin wannan mutum, ya tabbatar zai iya. To zai ce to me kake so ka yi? Sai ce a shi so yake rinka haukatar da mutane, ko so yake rinka kashe aure, ko so yake rinka kashe mutane, ko so yake aljanu su rinka bashi sa'a, ko su rinka gaya mishi inda abubuwa suke, motar wani ta bata, yan fashi sun yi kaza, ina kaza, duk abin da yake so sai ya faɗa. Sai a ce to ga aljanu nan za a turo maka guda kaza, waɗannan aljanu za su zan suna tare da kai a cikin ɗakinka ko a cikin soronka, amma duk sanda kake buƙatar za ka sa su aiki, to ga wani zobe kamar zoba, ko kuma ka yanka kaza ka jefar, Kar kai bismillah ko kai, sai dai an gaya mishi wani abu na shirka ko na haramci. To shikenan, duk sanda yake buƙatar aiki, ai ga wata ta zo ta ji mijinta zai yi aure, za a ƙara kishiya, ai kaza kaza. To yanzu ya ake so? So ake a tarwatsa al'amarin ma. Shikenan sai a ce to za ki kawo bakin bunsuru, za ki kawo ɗan kwikwiyo, za ki kawo ɗan jariri, za a kawo nonon mace, za a kawo farjin mace, za a kawo ɗan yatsan jariri. Duk waɗannan abubuwa na fasiki da haramci su ne sai a je sai a yi. Shikenan sai a je a kulle, a ce ki je ki watsar a ƙofar ɗakinta, ko ki je ki zuba mai a randa. Wata ya kai fa boka zai ba ta tsokan nama ta saka a cikin farjinta ya kwana, sannan ta saka a miya ta dafa ta ba mijinta ya ci. Allah yana daga cikin fannonin da suke bi wajen sihirul mahabba, wajen sihirul tafriq da makamantansu. Don Allah, wani irin fasikanci ne irin wannan? Kuma duk gaba ɗayan waɗannan abubuwan ba wadda take yin haka, ba wanda yake yin haka da nufin wai yana neman lahira, saboda Allah ya ce man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min. Wanda duk yake neman lahira ai sai ya yi aikin lahira a halin yana da imani. Dan haka ba a bin irin waɗannan hanyoyi a nemi lahira, duk duniya ce ake nema. Allah ya kiyaye. To shikenan aka yi irin wannan, sai a je an ci nasara ko ba a ci nasara ba, mutum da ya kafirce ko mafi karanci ya zama fasiki. To sakamakon wannan abin, ku saurara da kyau ku natsu. Yanzu duk wannan wahalar da boka ike yi, duk wani yanka da za a yi, duk wani tumatiri da za a ce aje, ko tattasai ko barkono ko shaddoji, aje mararraba hanya ko aje gidan tururuwa a ajiye, shi sarkin aljanun fa ake kaiwa. Su waɗannan ƙanana da aka turo suke aiki, aikin banza fa suke yi. To don haka su ma kuma sai su rinka fanshewa a jikin bokan. In ya kwanta bacci sai su tarazana shi. Sai sa boka yana cikin bacci sai yana firgita, yana bacci yana firgita, yana bacci yana firgita. La yanamu hadi albal murtah dhamir. Boka ba zai iya bacci hankalin shi a kwance yana cikin natsuwa ba, bai yiwuwa. Sannan matar shi na ɗaukan ciki, ciki ya zube. In har ta samu damar ciki ya zauna, aljanun waɗannan ƙananan da ake sa su suke aiki, domin su ne gidansu ya turo su, dole su yi aiki kuma ba a biyan su. To yanzu ka rasa yadda za su yi, sai su rinka fanshewa a jikin boka da matan boka da 'ya'yan bokan. A haifi wannan yaro mai lankwashashen kai, wannan yaro mai harzutsatsen ido, wannan yaro kaza. Haka 'ya'yayen bokaye sai ku ga ba sa albarka. Dukiyar shi ce ta rikice, gona ce bala'i ya rinka samuwa, saboda waɗannan ƙananan aljanu da yake sawa aiki. Duk abin da aka nemi a kawo, mai gidansu yake kaiwa, shi kuma mai gidan macuci ne, ba zai san musu ba, amma su ne da aiki. Sai ya zama kura da shan bugu, gardi da amsar kuɗi, ƙananan aljanu da shan wahala, amma mai gidansu da cin baƙaƙen awakai da sauransu. Wannan ki je ki dubi duk wani boka da ke kusa da gidanku, in kuna da boka kusa da ku, za ki je sai kin ga ɗaya daga cikin alamomin nan ko fiye da su. Allah ya kiyaye. To daga nan ne za ku gane lallai Allah ya gaskiya da yake cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah yake duk wanda ya kangare, ya kaurace wa ambaton Allah, biyayyar Allah, baya saurara ma abin da Allah yake cewa, Allah yake fa inna lahu ma'ishatan banka, zai rayu rayuwa ta cikin kunci, zai rayu a cikin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama kuma sai mu tashe shi yana makahu. Ku duba, za ki ga boka an tara mai dukiya, ga kuɗaɗe, ga motoci, ga gidaje, ga gonaki, duk abin da yake dukiya ce za ku ga an tara wa boka, amma ƙarshe sai ku ga Allah ya tarwatsa al'amarin gaba ɗaya, babu albarka a ciki. Ma'ishatan banka, sai Allah ya saka shi a cikin kuncin rayuwa, domin Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yadda da Allah zukatansu suna natsuwa ne da ambaton Allah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, ai da ambaton Allah ne zukata ke natsuwa. Ina ma'ana ambaton Allah? Ambaton Allah da baki, ambaton Allah da zuci, ambaton Allah da gaɓoɓi. Zuciyarki ta sallama ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaɓoɓinki haka, bakinki haka. To waɗanda ke haka ne fa suke samun natsuwa. Wani kafiri a ƙasar Amerika ya rasa abin da zai zuciyar shi ta natsu. Ya ce ya samu kuɗi bai san iyakarsu ba. Duk wanda yake so ya zina da ita yayi, duk abin da yake so yayi yayi. Ya hau mota, tun yana zuwa kasuwa ya sai mota, har ya koma zuwa yake kamfanin mota ya ce a kera mishi mai iri kaza. Duk abin da yake buƙata za a kera mai motar da duk abin da yake da shi a gida akwai a cikin motar. Amma yake kullum ƙara tashin hankali yake.
Sai ya ce a rinka yanka mai mutane yan uwan shi yana cin naman su. A yanka mai mutum ya ci naman, amma ya rasa yadda zai. Sai ya zanga wasu yan uwan shi ne kafirai Turawa sun musulunta, sai gan su cikin kwanciyar hankali, sai ce, wai ku menene kuke cikin kwanciyar hankali? Suka ce ba wani abu, sai dai tun da suka musulunta suka samu kansu a cikin natsuwa. Yanzu ni ma in na musulunta zan samu natsuwa haka? Ce ƙwarai da gaske. Yana musulunta shi ke sai ji hankalin shi ya kwanta. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗanda suka yi imani da Allah, zukatansu suna natsuwa ta hanyar ambaton Allah, ta hanyar biyayya Allah. Ke yanzu kina nan talaka, hankalinki a kwance, wanda yake da miliyan 100 ƙarshen ta bai bacci ba jiya sai da ya sha wani magani. Amma ke kuma da kyar kika samu kankana ta kwandala 2 kika sha, kina farin ciki. Shi yasa bin Allah shi ke saka wa mutum natsuwar zuciya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Bayan wannan, dalilan da ke tabbatar da akwai aljanu tukuna mun yi ishara a ɗazu, da kuma dalilan da ke tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne mun yi ishara a ɗazu, da dalilan da ke tabbatar da maganganun malamai. To isharorin da muka yi a ɗazu su ne za mu warware su, domin wasu sun ce aljanu ƙarya ne. Ɗan ƙungiyar Ƙadiyaniya, ɗan Ahmadiyya, ɗan Gulamiya, mabiyan wani mutum ne zindiki, wani arne ne a ƙasar Indiya, sunan shi Ahmad Gulam ko Gulam Ahmad. Ya taso sai ya ce shi annabi ne bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ai annabi ma ya faɗe shi, gashi can da Allah yake cewa musaddiqan bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa yake cewa ai ni mai gaskata wani annabi ne da zai zo a bayana, sunan shi Ahmad. Don haka sai ya ce shine wannan annabi. Nan ce to ai Allah ya ce annabi shine cikamakin annabawa, sai ya ce a'a, ai wannan ba daidai ba ne, ai ba khatamun nabiyina Allah yake nufi wai cikamakin annabawa, a'a, khatam ai zobe, annaba adon annabawa ne, amma ba shine na ƙarshe ba. To wannan kafiri yana da ɗariƙa gulamiyya. Abin takaici, da yawa daga cikin ƴan uwanmu Yarabawa musulmi sun karɓi wannan ainihin aƙida. In kika taho wajejen jihohin Oyo, Ondo, Osun da jihohin Ilorin, Kwara da makamantansu. Haka in kika taho wajen Middle Belt, garuruka irin wajejen Okene da ƙasashen Ibradin nan da wajejen ainihin abin nan Igala Land, da yawa daga cikin sun karɓi wannan aƙida. Abin takaici, a nan Sabon Garin Zaria ma har masallaci suke da shi a Yoruba Street, wanda su sun yadda a cewa su annabi annabi ne, amma fa ba shi ne na ƙarshe ba. Don haka Ahmad Gulam annabi ne. Ƙungiyar Jama'atul Nasril Islam ta rubuta littafi ta sa Beware of Qadiyaniya, kai hankali da Qadiyaniya, sai aka yi hoton mesa macijiya ga ta nan ta zaro harshe. Waɗannan mutane suna da matuƙar haɗari. Suna da Ƙur'ani saɓanin ƙur'aninmu, akwai hadisai da yake da su saɓanin hadisanmu. Suna da cibiya da makaranta a Ghana wadda suke karantarwa tun daga primary, nursery, secondary har zuwa diploma. Ban san yanzu ma ko sun kai ga digiri ba. Waɗannan haɗurran duk mun tattara su, mun yi bayanai a cikin karatutukanmu da muke a Tudun Wada na littafin Al'aqidatu Tahawiyya, sharhi da ta'aliqin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta musu. Ki je ki nemi waɗannan kasusuwa tun daga wajen kaset na 10 har zuwa wajen kaset na 20, don wajen kasusuwa guda 10 muka ci muna bayanai dangane da haɗarin Kadiyaniya. Sun ce aljanu ƙarya ne. Duk inda wata aya ta zo a Qur'ani ko nassin hadisi ya zo game da yan Qadiyaniya, sai game da aljanu, sai su ce a'a, ko dai su tawili ko kuma su ce ai mutane ake nufi. Min aljinnati wan nasi, sai su ce ai ba wani abu ne aljinnatu din ba, su ne annasu, an maimaita ne kawai. To lallai nasoshin Alqur'ani sun tabbatar da haka. Na daga ciki a cikin Alqur'ani ma sukutun da guda akwai sura, Suratul Jinni. Allah yake: "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba." Kace an yi min wahayi, aka ainihin ce wasu jama'a daga cikin aljanu sun saurari karatuna, har ma suka ce mun ji wani abin karantawa mai ban sha'awa. Matsala ce ta samu aljanu, kamar yadda Bukhari ya ruwaito hadisin. Kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aljanu suna yin yadda suke so a duniyan nan, su je sararin sama su je duk hirar da mala'iku suke, su zo su kyankyasa a bokayensu. Boka ya ba da labari, a ce ai gashi abin da ya faɗa din gaskiya ne. Lokacin da aka haifi Annabi, sai suka ce sai suka kasa gane me ke faruwa ne ga sama. Da sun tafi za su jiyo maganganu, sai a biyo su da tauraro. Tauraron nan ya zo ya samu wani aljanin ya make shi ya ƙona shi, wani aljanin ya karya shi, ya ja jiki ya je ya zauna jikin shuri ko wata tsohuwar rijiya. Sai ku ana cewa ai wannan rijiya tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Suka ce da wannan abu ya dame su, sai suka kira general meeting.
Taron aljanun duniya gaba ɗaya aka aika da goron gayyata, aka je aka yi taro, aka zuba wakilai, wasu su gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, su je su jiyo menene yake samuwa ne a duniyan nan, har da ya kai ma duniyan nan ta rikice musu, al'amari ya kai ba sa iya sanin me ke faruwa. To waɗanda aka tunkuɗo su suka yi wajen ƙasar Makka sun taho da hargowarsu da rashin natsuwa irin ta kafirai, irin ta shaiɗanu, sai kawai sai suka samu Annabi daidai lokacin yana sallah a ainihin ta asuba da shi da sahabban shi. Shine suna cikin wannan hayaniya sai suka ji karatu, sai suka ce an situ, an situ, ku saurara, ku saurara mu ji. Da suka gama jin sallah, suka gama jin karatu, sai suka ce wallahi zuwan wannan abin duniya shine yasa aka sha makance tsakanin sama da ƙasa, ba ma iya zuwa mu ɗauko rahotanni. Sai suka yi imani, sai suka koma ƙasarsu suka fara wa'azi. Shine Allah ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallama suratul Jinni. Allah ya saukar da wasu ayoyi a cikin suratul Ahqaf ne ko ainihin aya ta 29 da makamantansu. A taƙaice aljanu gaskiya ne. Nassoshin Qur'ani kamar yadda muka ji ɗin nan na tabbatar mana da cewa aljanu gaskiya ne. Aljanu gaskiya ne, kuma shaidanu ma gaskiya ne. Iblis gaskiya ne, domin su aljanu din nau'i nau'i ne, kamar yadda a cikin soja akwai general, akwai lieutenant, akwai major, akwai colonel, akwai colonel, akwai wa duka haka aljanu. Iblis shine oga kwata-kwata. Wanda ya taso daga cikin aljanu yana matashi ya fara kangarewa, yana saurayi yana kangara, sai a kira shi ifrit, jam'i afarit. Wanda kangara ta kai kangara, ya kai a ce ya yi hankali amma yana ƙara hankali yana ƙara zama ɗan iska, sai a ce da shi marid, jam'i marada. To yayin da kangara ta kai kangara shine sai a kira shi ash-shaytan. To ya zama dattijan banza kenan. Ba shi ya manyanta ya kamata ya natsu, amma kuma lokacin ya fi kowa zama ɗan iska, sai a kira shi ash-shaytan. Don haka da wannan za mu gane ashe nau'in su kamar zuwa kashe huɗu ne. Asali dai aljani aljani kamar yadda mutum yake mutum, an haife shi ba a sa shi makarantar boko ba, ba a sa shi ta islamiyya ba, bai iya sana'a ba. Dan Allah an ce me mukamin shi, me zaki ce? Bai da wani mukami. Amma da a ce yayi primary, za a ce yayi primary, yayi islamiyya, yayi secondary, yayi jami'a, ya iya sana'a. To bai iya komai daga cikin wannan ba. Haka aljani yadda yake ɗin nan bai da wata ɗabi'a da ta canza, sai a kira shi aljinniyu, jam'i aljinnu ko aljan. In ya fara lalacewan ne sai a ce ya zama ifrit. In lalata ta kai lalata sama da haka sai a ce marid. To in ya gama fetsarewa gaba ɗaya sai a ce mishi ash-shaytan. To a cikin hadisi sai Annabi ya ce in azumi ya kama ana kama shaidanu da marada. Ashe ba duka aljanu ake kamawa ba. To da wannan ne za mu gane ashe ba mamaki gashi lokacin azumi ga shaidanu kuma suna buge mutane, ba aljanu na buge mutane. Domin me? Dama mafi yawancin masu shiga jikin mutane din afarit ne, ifritai ne, ƙananan aljanu ne marasa kunya, marasa tsiwa. Matsayin abu yayi abu ne marid ke shiga jikin mutum ko a shaitan. Don haka in marid ya shiga jikin mutum ko shaitani in ya shiga jikin mutum, to ya riga ya shiga uku, matsala ta same shi. To waɗannan bayanai gaskiya dama a tattaƙaice muke yin su, don haka ba sai mun kai ga kawo dalilai ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai shaidanu gaskiya ne, aljanu gaskiya ne. Me yasa? Saboda nasoshin Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cutar wasu gaskiya ce, a ido biyu ne, a mafarki ne, duk nasoshin hadisai sun tabbatar da haka. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa baki ɗaya aljanu gaskiya ne, kuma cutarwar da suke gaskiya ce, amma da izinin Allah. In muka dawo wajen ɓangaren sihiri, sihiri ma gaskiya ne. Nasoshin Alqur'ani sun tabbatar, sai dai Qur'ani ya tabbatar mana da cewa nau'in sihiri nau'i biyu ne. Akwai sihirul haqiqa, akwai kuma sihirul takhyil wa tamwih. Sihirul haqiqa shine Allah ba mu labari a cikin suratul Baqara, a inda Allah madaukakin sarki yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Ainihin wato miyagun malamai suna bin ƙarerayin da shaiɗanun Yahudawa suke faɗin cewa wai Annabi Sulaiman tsafi yayi. Allah yake Sulaiman bai yi tsafi ba, amma shaiɗanun malamai su ne suka kafirta suka yi tsafi suka kalawa Annabi Sulaiman. Wannan aya da makamantanta suna tabbatar mana da cewa gaskiya akwai tsafi, akwai sihiri, akwai maita, akwai duba, akwai bokanci, duk suna faruwa a duniyar nan.
Cutarwa kuma gaskiya ne, domin Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba za su iya cutar da kowa da bokancin su ba sai da izinin Allah. To ashe shikenan, in har sai da izinin Allah, ashe in Allah ba da izini za su iya cutar da mutum. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. In muka dawo kuma muka dubi wasu ayoyi kamar waɗanda suka zo cikin suratu Yunus da Taha da Araf da makamantansu, kissar Annabi Musa da matsalar Fir'auna da bokayen Fir'auna, anan kuma mun ga sihiru takhyil, shine Bahaushe ke cewa rufa ido. Rufa ido shine sai a jefar da igiya sai ta zama maciji, sai ki ga mutum yana shiga ta bakin doki yana fita ta duburar shi. Anan kwa ƙarya ne, idan ki aka yi rufa ido, asiri aka yi wa idan naki, sai idan ki ke nuna miki cewa yana shiga ta bakin doki yana fita ta duburar shi, a halin yana shiga ta kafafuwan gaba ne ya fita ta kafafuwan baya. Sai ki ga ainihin mutum ya tsaya akan yatsa guda ɗaya, ko kuma yana tafiya akan yatsa ɗaya, ko kuma ki ga mutum ya tsaye da yatsan shi ƙwaya ɗaya na kafar shi yana ta wurwula akan haka, nan ku a tsaye yake daram, amma idan ki ne. Haka nassin Qur'ani ya nuna mana cewa saharu a'yunan nasi, idanuwan mutane suka sihirce. To wannan duk rufa ido ne, amma sihirin rufa ido sihiri ne wanda yake shirme ne, kamar fanka ce. Duk gudun da fanka take yi, in kika sa kyamara kika ɗauke ta hoto, sai kiga ta tsaya cik a hoton, sai kiga a tsaya ke ɗaukan ta. Haka da mutum zai zo yana sihirin shi na rufa ido, da za ki sanya kamera ta bidiyo kina sawa sai ta ƙaryata shi, sai ta nuna haƙiƙanin abin, saboda ita ba za ta ɗauki wannan ainihin sihirin ba. To saboda haka gaskiya sihiri gaskiya akwai shi, sai dai kuma yin shi kafirci ne. Duk wanda ya sihiri ko ya tsafi ko ya duba ko ya bori ko bokanci ko sacred society ko cultism ko juju, duk kafirci ne. Wasu na tambayar me sacred society, shine ƙungiyar asiri da ke cikin jami'o'i da manyan makarantun sakandare da kuma waɗanda manyan masu kuɗi da masu mukamai suke yi. Ƙungiyar cultism duk gasu nan a cikin makarantu, a cikin universities da polytechnics da FCEs da sauransu. Ƙungiyoyi ne na asiri, ɗalibai suke haɗa suna yin tsafe-tsafe da manya-manyan masu kuɗi na cikin garuruka da masu mukamai don su samu biyan buƙatunsu. Duk wani malami da ke musu barazana su ja kunnen shi, in kuma ya ƙi sai dai a kama shi a je a cinye kanshi. To duk suna irin waɗannan abubuwa da gidajen juju da sauransu. Allah ya kiyaye. Za ga wasu mutane ana ganin su manyan masu mulki ne da yawa, kuma duk suna ciki. To duk dai waɗannan abubuwa kafirci. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa gaskiya al'amari sihiri gaskiya ne, domin gashi an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu suka ce ku ce an yi wa Annabi sihiri, ai wannan magana barna ce. Aka ce a me, ai sihiri rashin lafiya ce kawai, dan an yi wa Annabi rashin lafiya ta kama shi, zazzaɓi ne ya kama shi, bai kuma iya saduwa da iyalan shi, Yahuda ne suka yi mishi sihiri dan su kashe shi, sai Allah bai nufa ba. To shikenan, ai wannan baya nuna cewa ƙarya ne, domin Annabi rashin lafiya tana kama shi. Har wata ran Ibn Mas'ud yake tambaye shi, ya manzon Allah, ashe kuma annaba kuna rashin lafiya? Yake ƙwarai da gaske, ai mu ana ninka mana rashin lafiyar ku ne ninki biyu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi da Muslim. To saboda haka dan Annabi yayi zazzaɓi sihiri ya kama shi, wannan ba aibi ba ne. Amma hauka zai kama wani annabi, ba a ce Annabi ya haukace ba. To su mutane suna ganin da an ce an yi mutum sihiri shikenan ya haukace. A akwai kawai asirin da za a yi maka shikenan kawai ka rinka fama da ciwon kai ko ciwon ƙirji ko ciwon kafa ko kuma makamantan haka. To duk wannan zai iya samun annaba, zai iya samun sauran bayan Allah baki ɗaya. Dan haka malamai irin su Ibn Qudama, irin su Ibn al-Qayyim, su irin su al-Imam an-Nawawi, su Izzuddin Ibn Abdussalam, su al-Imam al-Maziri da makamantansu duk sun tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne. Al-Imam al-Khattabi ma duk ba a bar su a baya akan haka ba. In muka dawo ta wani wurin sai mu ga ainihin wato hanyoyin da shi boka yake bi yake gayyato sihiri, yake gayyato ainihin aljanu. Mun yi bayanai akan waɗannan hanyoyin, amma na daga ciki akwai ainihin hanyar yanka, ko aljanu ya ce duk sanda ake neman shi a yanka dabba a jefar, ka ambaci sunan Allah a je a jefar da ita a wuri kaza, shikenan. Ko kuma ainihin al-iqsam, a zo ana godon shi da sunan manya-manyan aljanu, ko kuma da sujuda ga taurari ko makamantan haka, ko kuma birkita alqur'ani ko taka alqur'ani ko wurgi da alqur'ani ko makamantan haka. Waɗannan abubuwa sukan ainihin yi su. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi kuma boka a duk lokacin da yake so zai yi wannan bokancin nashi, so da dama yakan sa a kawo mishi wani abu, kuma ya ce a kawo zaninta ko kallabinta ko gyale ko takalmi kafa hagu ko dama, ko a kawo zobe ko makamantan haka. Waɗannan abubuwan kafirci ne. In kika gane waɗannan abubuwa kafirci ne, sai ki san ashe to boka kafiri ne. Na haka hukuncin shari'ar musulunci akan shi a taƙaice shine a kashe shi. Duk mutumin da aka kama shi boka ne, to hukuncin shi a kashe shi.
Mutumin duk da aka ga ya je wurin boka domin ya haukatar da wance kowa na kuma ya haukatar din, to sai shari'ar musulunci ta yi aiki a kan shi. In ya kai ga kashewa, yadda za a kashe bokan haka za a kashe wadda ko wanda ya sa a yi mishi wannan abu. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bayan waɗannan sai bayanai dangane da cewa bai halattan aka yi miki sihiri saboda kin rasa magani ki je wurin boka ya warware miki ba. Ba a warware ainihin sihiri da ainihin sihiri. Ku kiyaye wannan. Ba a warware sihiri da sihiri. Duk yadda an yi karatun Qur'ani, an yi addu'a, an yi miki duk taimakon da za a yi na shari'a, ba ki warke ba, kar wannan ya baki damar ki ce to bari ki je wurin boka ya warware miki. A'a, ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki sauƙi. Annabi da aka yi mai asiri sai da ya kwana 40 addu'a yake. Annabi Ayyuba da aljani ya kama shi sai da ya shekara 19 addu'a yake, sannan Allah ya watsakar da shi. Saboda haka ki haƙuri, bai halatta ainihin ki je ki nemi cewa boka ya warware miki tunda malamai sun kasa ba. Ba malamai ne ke ba, Allah ne ke yi. Bambanci tsakanin sihiri da karama da mu'ujiza. Duk mutumin da aka tabbatar da nagartar shi, aka tabbatar da cewa ba zai karya ba, ya ce Allah ne ya aiko shi, aka tabbatar saboda abubuwan da aka gani sun zama gagara ba ɗau, duk sanda aka muƙabalance shi, in kai annabi ne ka yi kaza mu gani, in kunta ji ita bi ayatin fa'ati biha, in dai ka zo da aya yi mu gani, kaza kaza, ya nuna ayan nan, wannan sai a kira shi annabi, a kira shi manzon Allah. Abin da ya bayyana a hannun shi sai a kira shi mu'jiza. Duk mutumin da aka tabbatar da cewa wannan mutumi bawan Allah ne, salihi ne, ba annabi ba ne, amma ga wasu abubuwa yana yi ba tare da an muƙabalance shi ba, sai a kira wannan abu karama. Ita karama tana faruwa ne ba tare da mutum ya ce ku zo in nuna muku ba, ba kuma tare da an muƙabalance shi an nemi ƙure shi ba, kawai sai dai ga abin ya faru sai a kira wannan abu karama. Amma an kuka ji mutum ya ce ba ku yarda ba ni kaza, ku zo in nuna muku kaza kaza, aka tabbatar ba annabi ba ne, to babu shakka wannan matsafi ne, kuma Allah ya tozarta shi. Sunan abin da yake faruwa a hannun shi ihana, wulakanci. Allah ya kiyaye. Sannan alamomin da ake iya gane boka da su suna da yawa, amma na daga cikin alamomin shine duk sanda kika je wurin mutum da sunan cewa wai zai taimake ki, amma ya ɗauki wani garin magani ya baki ya ce ki je ki binne, ko ki zuba mijinki a ruwa, ko ki je ki sa a farjinki, ko ki je ki yi kaza, duk waɗannan abubuwa alama ce ta bokanci. Ko ya baki layu ya ce ki haɗiya, ko ki ɗaura, ko ya ce ki je ki binne, ko ya ce ki zauna ɗaki kaza kwana 40 kar ki sake rana ta haska ki, ko makamantan haka, ko ki zauna ba alwala, ko ki daina yin sallar la'asar ko sallar asuba, ko ki daina sallah akan lokaci, duk wannan bai halatta ba. Ana yin tsafe-tsafen nan a cikin churches. Waɗannan irin tsafe-tsafe da suke su ne wani lokacin don su bayyana karama wai ta su waɗannan reverend fathers da waɗannan fastoci da makamantansu. To in aka samu wani fasto ko wani reverend father ya yi tsafi, babu shakka matuƙar aka same shi akan musulmi yawa, to za a kama shi, ainihin za a hukunta shi. Hukuncin nan ko shine a kashe shi. Waɗannan su ne bayanai insha Allah. Hakan kika je wurin mutum da nufin neman wani taimako, sai ce ya sunanki, ya sunan mahaifiyarki, alama ce da ke nuna wannan mutum boka ne. Tambayar sunan uwa alama ce da ke nuna cewa wannan mutum boka ne. Domin me ya kai a tambayi sunan mahaifiyarki ke da kika je a miki roƙon Allah? Ba hana ki je ki samu malamin sunna ya miki addu'a ba, domin akwai malaman sunna, sahabbai na zuwa wurin annabi, annabi ya musu addu'a. Har duniya ta tashi sai an samu salihan bayi, mutanen kirki, waɗanda su ma za su iya addu'a kuma Allah ya amsa. A taƙaice ina ganin cewa saboda yadda muka takaita bayanai, babu buƙatar sai mun sake zuwa gobe mun ci gaba. Kadai abubuwan da za mu faɗi a nan sun wadatar insha Allah, ga su kamar haka. Nau'o'in sihiri. Na daga cikin nau'o'in sihiri akwai sihirin da ake kira sihirin tafrik. Wannan sihiri akan yi ne don a raba mutum da uwar shi, ko a raba ɗa da uba, ko a raba kishiya da kishiya, ko a raba ƙawa da ƙawa, ko abokin kasuwanci da abokin kasuwancin shi, ko yaro da mai gida, ko mata da ainihin mijinta, ko a raba wani da wata harka da yake ko da wani gari. Shine sai a ce an yi wani kuciya ya bar gari, an raba wani da makaranta kaza, an raba wani da gari kaza, wani ya ji bai son ofis kaza ko ma'aikata kaza. To wannan shi ake kira sihir tafrik. Allah ya tabbatar da shi, gashi can a Qur'ani, suna asiri, suna raba miji da mata, suna raba kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗanne alamomi ne ake iya ganewa mutum yana fama da sihirin tafrik? Su ne symptoms. Waɗanne alamomi ne za su bayyana gare shi? To alamomin nan suna bayyana ta fanni biyu: ko alamomi na ido biyu, ya rinka ji a jikin shi, ko ya rinka gani, ko kuma ya rinka gani a mafarki. Alama ta farko, birkicewa halin da mutum yake ciki daga soyayya zuwa kiyayya. Budurwa ce tana matuƙar son saurayi, kawai sai a ji rana tsaka ba ta son shi.
Ba abin da ya mata, ba gaira ba sabab. Wannan tana iya bayyana alamar cewa lallai akwai alamun fa asiri tare da wanci. Ko kuma a ga yawan kan ƙara tsakaninta da shi, tsakanin ita da shi, da suna zaune lafiya sai soyayya, amma yau yawan kan ƙara, ko tsakanin miji da mata, ko tsakanin yaron gida da, ko tsakanin kishiya da kishiya, ko tsakanin mai gida da yaron gidan shi da makamantan haka, yawan kan ƙara, dan abin da bai kai ya kawo ba, sai ta zo ta ce yayi mata kaza, yayi mata kaza, sai ta haɓaka abin, duk gari aji, duk duniya aji, suna faɗa da mijinta, ko suna faɗa da saurayinta, ko yana faɗa da budurwar shi, ko yana faɗa da matar shi. Duk wannan yana iya bayyana. Da rashin karɓar hanzari, duk abin da yayi ba za ta yarda ba, duk abin da ta yi ba zai yarda ba. To duk waɗannan suna daga cikin ainihin wato abubuwan da ke bayyanawa. Sannan da yadda na faɗi, girmama matsala, 'yar ƙarama ce matsalar, ba ta kai ta komo ba, amma sai ta haɓaka abin yadda zai kai ga saki, ko kai ga faɗa, ko ɓatanci, ko makamantan haka. Sannan ko ta rinka ganin mijin yana zuwa mata a wata sura, duk sanda ta ga mijin sai ta gabanta na faɗuwa. In baya gida yana tunkaro anguwa kawai sai ta ji gabanta ya faɗi, daga jin gabanta na faɗuwa nan sai ta gane to mijinta ya zo kenan. Duk wannan na daga cikin alamomin da suke bayyana. Ko kuma ta rinka ganin mijin a mafarki yana zuwar mata da sura, muguwar sura, ta ga mijin ya rikide ya zama zaki ko makamantan haka. Ko kuma a kai mishi amarya yana shiga ɗaki kawai sai ga kura a kwance ya juyo da gudu. Ko kuma ita mijinta na shiga ɗaki sai kawai sai ta ga ga wani zaki nan ya tunkaro ta. A ji amarya ta fito tana ihu, lafiya? Ta ce zaki take gani, ana mijin naki? Alama ce wannan da ke nuna sihiru tafrik. Sannan da kin juna, duk abin da mijin ya ba ta so, duk abin da ta yi ko menene, da za ta dubi wani nau'in abinci da yake azabar so tana yi, in yazo gidan sai wannan abin sai ya zama sanadin faɗa. Kuma duk abin da ta yi da za a yaba shi sai ya kushe mata. To in ko ga alamomi suna faruwa irin waɗannan alamomi ne ke nuna cewa tana fama da sihiru tafrik. Don haka sai ku kiyaye. Jama'a, zan yi muku wani bayani. Bayanin nan ina son duk matar da ke zaune wurin nan ta ji da kyau. Ina son duk wadda take gani na a talbijin ko kuma take ji na a audio ta saurari wannan bayanan. Ni ba malami ba ne mai yin ruƙuya. Kar ki ji waɗannan bayanan ki tunkaro ni. Kar ka ji waɗannan bayanan ka ɗauko ƴarka ko matarka ko kuma ka tafi gurina. Ba malami ba ne ni mai yin ruƙuya, inna ma na yi karatun musulunci ne, ina bayyana musulmi kansu ya waye, su tsaya su tsara al'amuransu. Amma ni dan kasuwa ne, ni dan boko ne. Kar wani ya tunkaro ni da matsala aljanu, ya taho tari ya gari, wani ku gan shi tun daga Mubi, wani tun daga Damaturu, wani tun daga Potiskum, wani tun daga Maiduguri, wani ya taho tun daga gari kaza, ya zo kuma ya ce na ki sauraren shi. In ka ji wannan kaset, ka je ka nemi malamin da yake yi, malamin sunna wanda ya kware. Amma wannan harka ba na yin ta a aikace, ba ni da lokaci. Kamata ya musulmi su tsaya su tsara abubuwa, a samu wasu ƙwararrun malamai da za a tsaya su kware akan harkar nan, su zauna musulmi su rinka kula da rayuwarsu suna taimaka musu. Amma ni wannan ba harka ta bace. Ina ƙara faɗi, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba. Ka kiyaye wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Bayan wannan sai nau'i na biyu na sihiri, shine sihirul mahabba. Sihirul mahabba shi kuma akasin wancan ne. Za a yi wa mace asiri ne misali dan ta so abin da ba ta so, dan ta so wanda ba ta so, ko a mai asiri ya so wanda ainihin baya so, ko matarka uwar gida ta maka asiri ya zama a duniya ba ka son wata in ba ainihin ita ba. To duk waɗannan abubuwa suna ainihin faruwa. Alamomin da ake iya gane wannan bayan tabbatar da shi wannan ainihin wato sihirul mahabba din ya tabbata a cikin hadisin da al-Imam Ahmad da Ibn Majah da Hakim suka ruwaito shi, hadisi sahihi. Annabi ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Annabi ya ce ruqa kafirci ce, laya kafirci ce, tiwala ma kafirci ce. Me ake nufi da ruqa a nan? Shine hanyar fitar da aljanu da suke a jahiliya. Abin da yasa muka yi wannan fassara, saboda da sahabbai suka ji wannan, sai ainihin suka ce, ya manzon Allah, ka ce ruqa kafirci ce, mu kuma muna yi. Annabi ya ce ku karanta irin addu'o'in da kuke yi. Da suka karanta, annabi ya ji ai Allah suke roƙo, ai zikirori suke, ai tasbihi suke. Sai manzo Allah ya ce to babu laifi da ainihin ruqya, matuƙar dai babu shirka a ciki. To daga nan ne sai malamai suka ce hanyar fitar da aljanu da karya asiri wadda ta dace da Qur'ani da sunna sai a kira ta ar-ruqya. Ku daina cewa raqiya ko ruqiyya, duk wannan barna ce, rashin iya larabci ne, rashin kan gado ne. Wai sai ka ji mutum ya ce zan je a yi min ruqiyya. Ruqiyya hawa sama kenan, hawa sama, ruqiyya hawa sama. Amma ar-ruqya, ar-ruqya haka ake cewa.
To wadda take ta bokaye sai a kira ta ruqa, ita ce wadda annabi yake magana a nan, tunda annabi ya ce babu laifi ga ruqya matuƙar babu shirka a ciki. Duk abin da yake Allah za a kira, Allah za a roƙa, karatun Qur'ani, addu'a za a yi, zikiri, tasbihi, abin yana da ma'ana, to daidai ne. At-tama'im, layu, annabi ya ce laya shirka ce, ba a samu wani hadisi ingantacce wanda ya nuna akwai wata laya da ta halatta ba. Don haka laya da ta kan zabo da ta Qur'ani duk ki batta, da layar wuri da kowace iri ce ki batta, laya ta addu'a ce kowace iri ki batta. Hadisin Abu Dauda da suke hujja da shi, ai ga wani sahabi Amr ibn al-As, Abdullahi dan Amr dan As, yana sa wa ƴaƴan shi ainihin alluna a wuya. Na ɗaya, hadisin bai inganta ba. Na biyu, hadisin baya ɗaukan wannan ma'anar. Ita ce yana da ƴaƴa ne shi wannan sahabi, sai ya koya musu addu'a, ainihin addu'ar da annabi yake yi, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma, har zuwa ƙarshe. To ƴaƴan shi manya sai su haddace, ƙanana kuma sai ya rubuta musu a alluna, sai ya rataya musu a wuya su rinka duba suna yi. Sai su malamai suka ce kun ga wannan laya ce. Sai ka ce to ai kun yi shirme. A allo fa aka ce fi alwahin sighar, ƙananan alluna yake rubuta musu sai rataye. Sannan hadisin yana da illoli guda biyu. Hadisi ne ba'isi, don haka hadisin bai tabbata ba. Abu Dauda ya ruwaito shi, riwaya ce ta mudallisi da ba'isi a ciki, don haka hadisin dai bai tabbata ba. Karanta takhrijin littafin Alkalimut Tayyib. Tukutun da hadisin nan bai tabbata ba, wanda ko da ya tabbata bai bayuwa ga wannan ma'anar, to ba daidai ba ne magana da ake danganta zuwa ga Aisha. Aisha ma ta ce ba laifi ai laya ta Alqur'ani ko ta wata addu'a ko Ibn al-As ko Ibn Abbas ko wane ne. A'a, laya ba addini bace. Sannan tiwala, to tiwala shine asiri da mace za ta yi wa mijinta dan ya so ta, ko asiri da wani zai wa wata dan ta so shi, ko asirin da wani zai wa wani dan ya so gari kaza ko makamantan haka. Waɗannan abubuwan shirka ne, kafirci ne. Kar ka sake ka yi, kar ki sake ki yi. In kin san kin taɓa yi, ki tuba, shikenan. To ana nan sai ga wani bala'i ya danno wa mata, wani magani da suke sha na bature su sa a farji. Ana nan kuma sai kimiyyar su da fasaha su ta bata, sai ta kai suna iya gano wasu sauyoyi da ake tawo da su daga wasu ƙasashe, daga wasu garuruka, suna jiƙa suna sha. In ta sa wa mijinta ya sha, ko ta sha, ko ta sa a farjinta mijinta ya sadu da ita, wai zai ji ta fiye da yadda ya saba jinta, don haka ba zai sake aure ba. Ana wannan magani da kirari ko gida ko mota ko mabuɗin tilaka. Mu kuma mu karasa da cewa ko kuma ki sha ɗan karan duka, domin haka yakan yi reaction. In ya tashi reaction sai abin ya zama retaliation, sai ya zama madadin maganin ya ci, in ya ƙi ci, ko kuma maganin sanda ya tashi haifar da side effect, sanda ya tashi yin illa, sai mijinki kuma sai ki lalace, ya zama mijinki baya son ki. A lokacin sai kama ke miki ɗan karen duka, sai ya kore ki. Ƙarshen wannan maganin ki. Ina fata an gane. Saboda haka ki kiyaye wannan da kyau. To wannan sihirin mahabba, sababban da ke tayar da shi galibi mace ta ce za ta je ta yi mijinta asiri. Wata matar tana matuƙar son mijinta, sai ta ga mijin baya son ta, ana yawan tashin hankali, ko zai yi aure, ko kuma tana son ta haye dukiyar shi. Duk abubuwan da ke kawo kenan. Shi yasa yanzu akwai wasu mata waɗanda kawai su aikin su kenan, su je ainihin wurin boka a ba su magani su asarce miji, ko ta je ofis sai ta samu mutum kyakkyawa mai kuɗi mai mukami sai ta asirce shi. In ta asirce shi shikenan, sai zo gidanta ya buɗe baki, tana nan sai ta aure shi. Sai ta zo kwanan nan ta zo gidan ta same ku da shi kuna cikin cin wahala, har ya sami mukami ya samu kuɗi, sai ta zo duk sai ta riƙe komai, ita take juyawa. Duk suna nan irin waɗannan, babu ɓarnar da ba sa yi. To sai dai ina kawo hanzari da cewa na ce wannan ƙasar ƙwaya ɗaya ya isa, to kuma gashi ƙasar ɗin ya taho makarewa. Shi yasa mai sauraron mu da kallon mu sai dai kai haƙuri, muna ta tufka da warwara wajen alƙawari. Don haka za mu ainihin ƙarasa yanzu ɗan abin da ya sauƙaƙa. In ya so muka tashi kuma bayan sallah za mu sa rana da za mu gayyato ku insha Allah ta'ala, sai a zo sai a ƙarasa shi, don ba za mu samu damar yi gobe saboda gobe juma'a insha Allah. Allah ya taimaka. To wasu matan abin da yasa suke sihirin kenan. Wallahi suna nan, sai ki je Abuja ne ko Kaduna ko Port Harcourt ko Kano, sai ki ga kawai ta je gidan Alhaji wani ko Yallaɓai wani ko ranka ya daɗewa ne, ko ta je office ɗin shi. Daga haka shikenan. Ke kuma kina nan buga gadi, ke duk abin da aka bata miki rai faɗa zaki. Su kuma ba faɗa suke ba, a hankali ake bi. Namiji ana lallamin shi, ana lallamin shi, ana lallamin shi, ana gaya mai kalmomi mai daɗi, ana mai girki mai daɗi. Ke kuma kina nan girkin naki ma kullum ƙara susucewa hannunki yake yi, saboda ke gaba ɗaya baki iya tattalin miji ba.
To su kuma sai a tattala miji daga haka, sai a zo sai a ƙwace miki miji, sai ki dawo ke ce baiwa a gida. Wata sahabiya da ta aurar da yarta ce ma yarta, to in kina son mijinki ya zama bawan ki nan gaba, ke ki fara mai da kanki ki zama baiwar shi tukuna. A to ke sai ki zo kina shan mur, kina shan kanshi. Allah ya kiyaye. Alamomin da suke bayyana ake iya gane cewa wance ta kamu da irin wannan ainihin sihiri, alamomi ne waɗanda kowa ne ya kamu da su. Akan ga soyayya mai tsanani ta kama mutum, da baya son wance, yanzu kawai sai aga yana bala'in santa, idan shi ya rufe a kanta. Sannan da yawan sanya jima'i da ita, da yawan sanya jima'i da ita koyaushe, ta safe da rana da daddare, ya jarabci koyaushe son jima'i, da rashin haƙuri game da ita, bai son tafaku daga idon shi ko kaɗan. Don haka wani mijin yana dawowa gida sai je aje kujerar shi a kicin, tana girki suna hira, yana kallon abashi saboda ta sihirce shi. An gane wannan da kyau ko? Sannan ya mata makauniyar biyayya, duk abin da ta ce shi kenan, duk inda ya ja ta sai ta jawo, duk inda ta ja shi sai ya jawo. To irin waɗannan alamomin in suka bayyana to shi kenan. Kuma asiri ne wanda yake bokaye suke ainihin haɗa shi kawai don a canza ɗabi'ar mutum. A madarar yogurt sai a haɗa yanzu yanzu nan. Ke kuma dama ga ki da son a yi miki shopping, ga ki da kwalamar tsiya, a je a siyo miki yogurt, a siyo miki kifin gwangwani, a siyo miki kaza, a siyo miki zobe, a siyo miki shadda, a siyo miki jakat, sai a je sai a ɗanyi asiri, sai a yafa a wannan leshi, sai a mai, sai a ninke. Kina sawa shi kenan idan ki ya rufe, an gama da ke a 7,000. Eh to ba 7,000 ba ne lasu. Allah ya kiyaye. To sai da yadda lokaci ya to za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Gaskiya abin da yasa nace sai bayan sallah, saboda ina ganin yaushe ne sallar ne? Eh, rana Asabar ko? To kun ga rana Asabar ne, kun ga rana Asabar mun yi gayu, ai ba karatu rana, ana cin nama. Sai da aka bari sai bayan sallah ma sanar da kuran da za a zo sai a karasa ai ƙasar na gaba, saboda akwai matsaloli da yawa waɗanda suna da alaka da ku, irin matsalolin da kuke fama da su. Budurwa ta garfa ne ga ta nan shekara 30 ba kaza, amma ba saurayi, duk wanda aka zo ta ce ba ta so, kaza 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 kaza. Matsalolin haihuwa ɗin nan da ake fama da su duk suna nan a cikin littafin nan insha Allah za mu zo mu tattauna. Kai da ke nesa, in ka ji ƙasar ɗin nan, in kana da neman ƙarin bayani, ka san wannan ƙasar shine na ɗaya, na biyun shi yana biye insha Allah ta'ala. Ni ne magana, sunana Muhammad Awal Adam, alkunya ta Abu Abdurrahman, laƙabi na Albani, mutumin Zaria ne ni. In kana son mai magana da kai a waya sai ka bugo daga wajen Zaria 069334812. In kuma daga nan yankin Zaria ne ko garin Funtuwa sai ka bugo 334812. Assalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.